Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Kamar yadda kuka ji mun tattauna jiya akan zawarawa, yau to mun dawo gidan aure. Gidan aure wanda ake ciki ake kuma fatan a zauna har abada a ciki. Muna ba da shawarwari don mun zo lokacin da muke cewa abubuwan da suke rushe gidan aure su ma mun zo ƙarshen su. Kawai dai za a ɗan yi topping, in ji Turawa. A ɗan ƙara wani abin sai kuma mu ba da shawarwari. Daga nan ina ga za mu ɗan gintse shi a gurin. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ga magana. Cewar za mu ɗan gintse ba yana nufin cewar ai an daina magana gidan aure ba. Duk harkar da ta shafi duniyar mata magana ce ta harkar zamantakewa mata da iyalinsu.
Gaskiya ne.
Ko? Ai ba maza ne kaɗai ake cewa da iyalinsu ba ko? Mata da iyalinsu, ‘'ya'yanmu da mazajenmu.
Idan kin yi haka kin kwaikwayi Larabci.
Ko?
Kin san Larabci ma in sun ce azzauj, mace ko namiji.
Ko Namiji.
Yasa wasu masu irin kamar kawo su tafi ƙololuwa gurin fito da abu don a wasa ƙwaƙwalwa. Sai aka ce wai mace aka fara halitta ko namiji? Aka ce ai ayat cewa ta allazi khalaqakum min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya, wa khalaqa minha, daga ita kuma ran, zawjaha, sai aka halicci ‘yar uwar aure. To sai suka ce ai zaujaha aka ce, wa khalaqa minha zawjaha, ai da mace aka fara haifa. To ai ko gashi Allah subhanahu wa ta'ala annabi Adam ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, ai annabi Adam, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Adam aka faɗa aka haifa, sai Adam, sai daga baya magana Hawwa'u ta zo. To me yadda to ma'ana dai duka kowa za a ce ya iyali, mace za a ce ya iyali, namiji za a ce ya iyali. Idan mace ta iya riƙe gida, namiji zai zama ɗanta. Saboda shi halitta kamar yadda muka faɗa, komai in yayi shekaru yayi rauni to yana komawa ɗabi'arsa ta gaskiya. Asalin ɗabi'arsa yake koma. Kamar yadda Bahaushe ya ce in ka ga tsohon banza, yaron banza ne ya girma. Namiji sanda aka haife shi a hannun mace ya waɗo, ita ta raine shi har yayi ƙwari. To lokacin da ya radaddage ma, da Allah ya ce an halicce mu min da'afin summa min ba'di da'afin quwwa summa min ba'di quwwatin da'afin wa shayba, an halicce mu daga rauni sai muka yi ƙarfi sai muka yi rauni da furfura. To wannan raunin na biyu da za mu da furfura muna buƙatar mace da za ta ji kanmu. Shi yasa nakan gaya wa mata na ce gidan aure fa na mace ne, namiji ɗan aiki ne, ɗan ƙwadago ne. Namiji ɗan ƙwadago ne, baya buƙatar ‘ya'yansa. Idan ‘ya'yansa 100 maza da mata, matarsa guda ɗaya ta fi su a gunsa. Ita za ta iya jiyarsa, ta yi wanka a daɗin rai, ta yi masa komai. Amma ita uwa in bata da lafiya, ‘ya'yanta za su iya jiyarta. Duk abin da take buƙata na kulawa, ‘ya'yanta sun fi na mijinta sau 100. Mijinta ba zai iya mata wanka ya mata tsarki ya jiyarta ba, ko da ku yana da lokaci. Ita kuwa ‘ya'yansa ko sun kai 100 ba zai ji daɗi a ransa su yi wanka ba, ba zai ji daɗi a ransa su yi masa hidima ba. Akwai uban da ko girki ba zai ji daɗi ‘ya'yansa ko da mata ne su yi mai girki su share mai ɗakinsa ba. Saboda haka namiji ɗan aikinki ne, taya ki gina gida yake. Shi ya saka shawarwarin da za mu ƙarƙare da muka ce za mu ba, muka ce zai yiwu ma a sami ingantacciyar rayuwar gidan aure ba tare da an yi aiki tuƙuru ba. To magana ta gaskiya, yadda muka faɗa muka yi ta zubantawa, gidan aure wani abu ne da dole waɗanda suke son su zauna lafiya a cikinsa sai sun yi aiki tuƙuru, sai sun kauce wa abubuwa da yawa da suke rushe zaman gidan aure. Yanzu akwai mata da yawa, Anty Lami, akwai mace mai ra'ayi.
Kin san mace mai ra'ayi, wallahi duk abin da take so a yi a gidan mijinta sai an yi, za a zauna lafiya. Kuma abin da zai ƙona miki rai, abin da ya ci karo da ra'ayin mijin. To bari in gaya muku mata, maza suna da wata irin halitta, Anty Lami, saboda shu'unin rayuwa da ya musu yawa, ba su iya ja in ja in ja in ja ba. In kika ja kika ja ya ja, wata ran zai saka miki ko ya kore ki. Idan ya saka miki, does not mean, baya nufin wai ya sadu da ya bi ra'ayinki ne. Wallahi bari yayi, amma yana nan da ƙullaci a zuciya.
A zuciyarsa sai wata ran.
Ke kuma za ki goyi shaja'a ce, burgewa ce, da ya iya da ai kaza, ni ko na dage ina ta bi a hankali. Ita ko mace tana da nacin bin abu a hankali. Akwai matar da gidanka ne, ɗakunan gidan naka ne, matar taka ce, 'ya'yan naka ne, amma in ta ƙaddara wa kanta rayuwar cewar a gu kaza 'ya'ya za su kwana, a gu kaza za ka kwan, a gu kaza za ta kwan, to baka isa ka tsallake ba. Ko ka dage, ko da kana da hujja, ko da kana ba baka saba wa Allah ba, Anty Lami, a hankali sai kaga an mai da 'ya'yan inda ake so su zauna a gidanka. Shi yasa mafi yawan lokaci nake gaya masu yawa maza ba sa zama a gida. Na ce namiji yana son privacy. Ke mace ce, kin yi na a gida, duk privacy da kike so kin samu. Babu wacce za ta yi daga safe har dare ta ce ba ta samu awa 2 ba, ko yara sun tafi makaranta ko ta shiga ɗaki ta kwanta. Kuma rayuwarta ita ta saba da cakuduwa da yara. Amma duk namijin da ya dawo, ko ke matarsa in kina da mutunci, za ki nema masa gurin da zai ga nan gun nasa Shugaba yana son fada.
ya samu nutsuwa.
Yanzu duk tsadar da duma cikin fadar sarki, wannan karagar tasa, in ya ga wani a kai ransa zai ɓaci, za a yi tashin hankali.
Sosai.
Ko sallah in ya zo masallaci da dumarsa ta daban ce. To ke ma mijinki in baki sabin mishi wannan ba, kin gane, to sai ya zama na kin ga kin ci nasara, ba kya so a dinga tuwo a gidanku, yana so ya dage, kin dage, har ki ga ya siyo garin tuwo kun bar shi sai da ya lalace ya bayar, ya yi ki ga yanzu ya haƙura, ba fa daina cin tuwo ya ba.
Ba haƙura yayi ba.
Yawwa, mutuncin ki ne ya zube.
A gidan ya haƙura, Yawwa, ya haƙura a gidan.
A gidan ya haƙura da tsarin ki, mutuncin ki kuma ya ragu. To kin ga zai zare muku sha'awar aure. Wata ran kuna cikin zaman lafiya, shedan sai ya je ya dan tuno masa, sai kaga fa da fa yanzu an yi tuwon nan. Sai ki ga kuna zaune lafiya da miji ya zumbura baki. Haka kawai.
Ya sha kunu ba.
Wallahi sai ki ga kun kwanta lafiya, Kun tashi, amma yana ta zumbura baki kamar wanda zai hura usur, yana kumbure kumbure.
To me ya faru?
To irin wa'annan abubuwan ne ra'ayi. Dole sai kin haƙura da ra'ayinki, musamman sanda ya ci karo da ra'ayin miji, yana sai wa kai mutunci. Sannan na biyu, wanda shi ma an faɗa daga cikin matsalolin, akwai sakarwa mace linzami. Ina yawan faɗansa, wasu suna ganin nana ce. Duk abin da zaka tarbiyyanta da aka ce ɗanye yana kara yana ɗanye ake lanƙwasa shi.
Lanƙwasa shi ba.
Anty Lami, in dai ka saka wa mace linzami take abin da ta ga dama, rana ɗaya ka zo ka ce mata ɗaya,
Za ka karɓi wannan ragamar.
Ka zo ka ce baki isa ba, wani irin rayuwa ake ciki? Ai ba zai yiwu ba ai. So za ka dole sai kana taka mata birki don ta san kawai akwai wani a samanta, kawai don ta san akwai wani. Wani malamin mai yana cewa ko salloli fa da kaga an barbaza su a rana, so ake ko da yaushe ka tuna Allah. Kana kasuwa ka shirya wata cuta, shaura kaɗan a gama, sai lokacin azahar yayi, sai ka je gun Allah ka dawo. To tsammani shine ka tuna fa Allah, in ka da za ka iya warware cutar can. Da Allah ya so sai mu ce sai a ce a yi su a lokaci ɗaya. To ita ma dole iyalinka sai kana ja mata linzami, kana tabbatar mata da shugabanci, ko don ka taimake ta, ka taimaki tarbiyyarta. So da haka a taƙaice muka faɗa, muka ce aiki da muke gani na gina gidan aure aiki ne tuƙuru da yake buƙatar birkila, lebura, ma'ana ƙarfi kenan, yake buƙatar birkila, hikima da ƙarfi, yake buƙatar architecture, mai zanen gida, Hikima da ilimi.
Zanen gida.
To kaga yana buƙatar ƙarfi, yana buƙatar hikima, yana buƙatar ilimi. Sannan kuma abu na uku, na huɗu, shi ma tuntuɓa, yana buƙatar 'yan fire service da za su zo su duba maka inda za ka yi taga ba za a samu haɗari ba.
Yana buƙatar tuntuɓa. To ginin gidan aure gagarumin abu ne da dole sai an nazarce shi, sai an sa ƙarfi, sai an sa hikima, sai an saka ilimi, sai an yi tuntuɓa. Kuma daga alherin da yake gidan aure za mu san wallahi ko ba a ce ka tashi tuƙuru ka yi aiki ba, ka san sai ka yi aiki tuƙuru za ka samu wannan alherin. Saboda abu ne alherinsa baya misaltuwa. Yanzu a shirinmu na zaura da muka faɗa, aure yana mutuwa, Anty Lami, 'ya'yan gidan sun zama 'ya'yan kishiya. 'Ya'yan gidan da mata ta haifa tana fita daga gidan, in suka dawo gidan da zama za a ce ai 'ya'yan kishiya ne.
'Yan kishiya Ne sosai.
Sunansu ya canja. Ita matar da ta fita sunanta bazawara. Shi mijin da ya saki ya yi abin da Allah baya so, sunansa mai sakin aure. Ita iyayen matar sunansu iyayen bazawara.
Bazawara.
Sunan wanda ya kula ta, sunan wanda zai kula ta a gunsa bazawara.
Bazawara.
Ba mace sunanta ba, bazawara ce. Shi da ya zo ya auro ta, ya auro bazawara. In namiji ne, in shekararsa 5 ya saki mace, sunansa bazawari. To rigar da gidan aure yake rufawa ahalinsa ta mutunci, wanda ya aurar da 'yar yana nan a kwance da daɗin rai. Ai 'ya'yana uku duka na aurar da su, suna gidan mijinsu. Shi mijin yana nan da alfahari, yau shekara ta 10 matata ba yaji ba cika, iyalina ce. Ita matar tana nan da alfaharin mijina. Su 'ya'yan suna nan da alfaharin ganin 'ya'yansu, iyayensu a haɗe. Sai 'ya'ya sun girma sun fara ɗaukaka, abu yake musu ciwo in uwarsu batta gida.
Ba ta gida sosai.
Akwai wanda suke hana uban aure. Gashi auren uwar tasu ba mai kome ba ne, amma sun hana uban kawo wani gidan.
Duk wacce ya kama sai ta fita.
Sun hana.
Ko dan halinsu da za su
Sun ma hana shi. Ya kai a zallar umar bai da ƙarfi da zai iya takarar da su.
Sai dai ya zauna haka shi ma.
Kin ga na ɗaya, tarbiyyarsu da makomarsu ta gayyara. Su ɗin masu laifi ne 'ya'yan agun Allah a sababin saki ɗaya, saboda sun saba ubansu. Muka faɗa za a raba loyalty ɗinsu, za su rasa wa za su bi, uban ko uwa.
Uwar ba.
Haka tarbiyyarsu. To wannan martabobi da Allah ya saka wa aure, ya ce hunna liba'asin lakum wa antum liba'asin lahunna, dukan ku biyun sutura ne ga juna. Anty Lami, ya isa ya nuna mutum cewa lallai akwai buƙatar kai aiki tuƙuru gurin gina gidan aurenka. Aiki yake buƙata, aiki bakin ƙarfinka, kuma 24 hours. Wani comedy suke saka, Anty Lami, sai ake yi wai interview ake wa mutane, sai aka haɗa irin conference call, ana ta kira. Ko an yi kira, ina da sha'awar aikin, aka ce akwai payment mai kyau, amma sai ce me ya a yanayin aikin yake? Sai a ce aiki ne na ɗaya ba Asabar ba Lahadi, kullum ne. Kuma awa 24 ne, ba break.
Lalle kam. Akwa babban aiki.
Kowa sai ya ja ya lankwafe, ce ya za yi wannan aiki? Sai aka ce aure ne.
Yawwa.
Yaushe za ka tafi hutu daga kula da iyalanka?
Ina, babu.
Ke
Babu fa, babu.
Allah ya
Allah ya sa mu dace. Amma sauraro, 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a rubuto mana wasiƙa don tambaya ko kuma ga masu son shiga shirin, musamman na ranar Litinin da kuma Talata. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku.